Hadisi Abdullahi bin Amr, la'ana Allahu ar-rashiya wal murtashi. A yau za mu tashi ka hadisi Abdullahi Ibn Umar, yace naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil muzabana, an yabi'a thamara ha'itihi in kana nakhlan bitamrin kailan, wa in kana karman an yabi'ahu bizabibin kaila, wa in kana zar'an an yabi'ahu bi kaili ta'am. Naha an dhalik.
Malice an karɓo daga Abdullahi ibn Amr, lambar darasi na 97 ne ko? Ha? Yawa. An karɓo daga Abdullahi ibn Amr yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani anil muzabana, game da saye da sayarwar da ake kira muzabana. Me muzabana? Ya ce an yabi a samara ha'itihi, shi ne mutum ya sayar da 'ya'yan itacen gonar shi ko lambun shi, in kana nakhlan, idan dabino ne ɗanye, ya sayar da shi bitamrin kailan, da dabino wanda yake aunanne. Wa in kana karman, idan ya zamanto zabibi ne, idan ya zamanto inabi ne, rezan kenan, yana ɗanye, ya hana a saida shi an yabi'ahu bi zabibin, ya hana ga saida shi da inabi, wato rezan wanda yake busasshe, kailan, wanda ake aunawa. Wa in kana zar'an, idan ya zamanto shibka ce ko cimaka ce, an hana ya saida ta tana ɗanye, an yabi'ahu bi kaili ta'amin, ya saida shi da busasshen abinci wanda aka auna. Na an zalika kullihi, annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi abin da yake nuhi, idan kana da dabino ɗanye, ko kana da inabi rezan ɗanye, ko kana da wani nau'i na abinci kamar alkama ko sha'iri ko shinkafa ko hatsi ko masara ko dawa ko makamantansu, suna a ɗanye ba su bushe ba, sai ka ce za ka ba da wannan ƙwanyen ko ɗanyen a baka aunanne busasshe. Misali, ka ce za ka ba da kilo 5 na dabino ɗanye, a baka busasshe kilo 5. Wannan annabi alaihi salatu wassalam ya hana shi, saboda ɗanyen nan idan ya bushe ba zai yi kilo 5 ba. To wannan ita ce illar da ta sa aka hana, saboda idan ɗanyen ya bushe zai yi ƙasa da wanda aka baka. Ƙa'ida kuma, idan abinci ya zamanto jinsi iri guda, idan za a canza su dole sai ya zamanto hannu da hannu, sannan kuma daidai wa daida. Da haka wannan hadisi yana tabbatar da dai abin da ya saba gabata ne a baya. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Sa'ad dan Abi Waqqas, annahu qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace naji annabi alaihi salatu wassalam, su'ila, an tambaye shi, an shira'ir rutabi bitamri, mutum ya sai ɗanyen dabino, bitamri, da busasshen dabino, ya saye ɗanyen dabino, bitamri, da ainihin busasshe. Ma'ana a yi musanya, ka ba da ɗanye a baka busasshe, ko ka ba da busasshe shi mai ɗanyen ya baka ɗanyen. Faƙala, sai annabi yake cewa, faƙala, sai annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, a yankusu rutabu idza yabisa? Shi wannan ɗanyen idan ya bushe zai rage ko ba zai rage ba? Qalu, suka ce na'am, eh, zai rage. Fanaha an dhalik, sai annabi ya hani game da wannan alaihi salatu wassalam. Yace rawahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito shi. Wa ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah al-Madini, malamin al-Imam al-Bukhari, ya ingantar da wannan hadisi. Wa Tirmidhi, da al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi, dalibin al-Imam al-Bukhari, shi ma ingantar da wannan hadisi. Wa Ibn Hibbana, da al-Imam Ibn Hibban al-Busti, wal Hakim, Da al-Imam Abu Abdullahi al-Hakim rahmatullahi alaihim. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da malamai suka kawo hujja da shi wajen cewa dukkan nau'ukan abinci wanda kana da ɗanye ka zo ka ba da a baka busasshe, wanda idan ya bushe nan zai rage, to sai da shi a irin wannan halin zai zamantowa babi na riba. Sai dai a hali ɗaya wanda aka amince wa mutum ya yi haka, wannan zai zo gare mu a babin da zai zo. An fahimci wannan? Mai sallan nan ya haƙuri ya rage murya. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam naha an bai'il kali'i bil kali, ya hana sai da bashi da bashi. Kana da bashi a gurin wani, ka sayar da wannan bashi bashi kuma. An fahimci wannan? Alkali bil kali yani daina bid dain, yana nufin sai da bashi da bashi. Rawahu Ishaq, Imam Ishaq ya rawaito wannan hadisi, wal Bazzaru, da al Imam al Bazzar cikin al Musnad, bi isnadin da'if, da isnadi wanda yake bai inganta ba, mai rauni. Da haka wannan hadisi abin da yake karantarwa kenan, duk da yake hadisi din bai inganta ba. To bayan wannan babin sai ma ce babu rukhsati fil araya wa bai'il usuli was sima, babin da yake bayani game da rangwame, sassauci game da al'araya. Al'araya, al'imamu Malik rahimahullah ya ce abin da araya shi ne kana da gonarka ta dabino misali, sai wani talaka ya zo wurinka, sai ka ce mishi wannan uwar dabino 'ya'yan da ke cikinta na baka su, da haka wannan uwar dabino taka ce, abin da ke akanta na 'ya'ya na baka su. To sai a wayi gari talakan nan kullum yana gonarka, da sa ya ce bari ya zo ya ga dabinon shi ya hita, da marece ma ya dawo, ko da yaushe yana kai da komowa kan wannan dabinon da aka bashi. Sai ya zamanto kai da komowar shi kai mai gonar, kai kuma tana cutar da kai. Maimakon ya yi haƙuri, wala Allah irin mutanen ne masu zumuɗi wanda talaka ne bai iya samu ba. To kai da komowar shi tunda tana cutar da kai, sai a ce maka to yanzu shi kenan ku yi yarjejeniya ta araya. Shi ne sai a samo ƙwararrun da suka san dabino da kuma awon dabino, sai su ce a kalli wannan iccen dabino, abin da ke gare shi na dabino idan ya nuna ya bushe zai yi tiya nawa? Sai a ce misali zai yi tiya 10 ko zai yi tiya 20. To shi kenan sai ka bashi busassan dabino tiya 20, sai ya sani inda ya yi. Kun ga yanzu asuli sai da ɗanye da busasshe ya haramta shi. To amma yanzu saboda wannan maslaha, kasantuwar mai gonar zai cutu, sai a ce to an mishi rangwame, amma wanda a ɗanyen a yi ƙiyasin in ya bushe tiya nawa zai yi. An fahimta? Me yasa za a yi ƙiyasi, a yi ƙirda don in ya bushe tiya nawa zai yi? Don gudun kada a afka ma waccan ribar. Da haka sai aka ba da wannan dama ta alkhars, ta a yi ƙirdado. Da haka idan aka yi wannan ƙirdadon sai a bashi da bino maimakon wannan. Haka al-Imam Malik ya fassara al'araya. Al-Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa abin da al'araya shine mutum ne yana da ɗanyen dabino, mutum ne yana da ɗanyen dabino, lokacin dabino ya yi ɗanyen nan wanda ana sha'awar cin shi, to sai ga wani shi busasshe gare shi, kuma ana ta marmarin cin dabino, ba ya da dabino ɗanye. Sai ya zo wajen mai gona sai ya ce kaga a yanzu dai yanayin da ake ciki yanayi ne na marmarin cin dabino ɗanye, ni kuma ba ni dabino ɗanye, busasshe kawai gare ni, ina son kai mini alfarma in baka busasshe ka bani ɗanye. Me yasa yanzu za a bashi ɗanyen? Kawai lilhaja ne, saboda buƙata ne, ba lalura ba ce, amma buƙata ce ta kawai yadda kowa ke cin dabinon marmari ya ci, Amma shi ba ya da ɗanyen dabino. To Imamu Shafi'i sai yake cewa wannan shine araya. Da haka sai a yi ma wannan mutumin rangwame, sai a yi kirda don busasshen ɗanyen dabinon nan, in ya bushe tiya nawa zai yi, sai shi ya bada busasshe din. An fahimci wannan? To wannan shi ne al'araya. Sai wa bai'i al'usul. Al'usul a nan abinda ake nufi da shi abubuwan da suke tushe ne masu tabbatuwa a wuri guda, kamar gona. Ka gane, sabita, ba ka yi ɗauke gona kai wani wuri da ita. To haza min al'usul. Ko kuma misali hili, kare, ko abin da ya kama da wannan, ko misali lambuna na uwayen dabino da uwayen zabib da uwayen mangwaro da sauransu, wanda uwaye ne, su ne suke aihuwar, su ake saida ma mutane. To wannan dai yana shiga cikin babi na al'usul. Athimar kuma tattaunawa ne game da hukuncin sayar da 'ya'yan itace, wanda bayani zai zo a kan shi dalla-dalla. Malai ce an Zaid ibn Thabit, an karbo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ne Zaidu dan Thabit. Zaid ibn Thabit yana daga cikin manya-manyan sahabbai a gonar ilimi. Shi yasa lokacin da ya rasu, Abdullahi ibn Abbas ko ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa zahaba al-yawma ilmun kathir, ya ce yau ilimi da yawa ya bar duniya. Wato Zaidu dan Thabit kenan. Sananne ne a harkar Ƙur'ani da hardar shi da rubuta shi da kuma harkar rabon gado. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam rakhasa fil araya, ya yi sassauci game da mu'amala ta araya, an tuba'a bi kharsiha, a sayar da ita bi kharsiha, ta hanyar yin kirdadon busasshen idanyen, idan ya bushe kilo nawa zai yi ko kwano nawa zai yi, kailan, a saida shi da wanda za yake aunanne ne, kamar yadda muka yi bayani. Wani Muslimin ya ce rakhasa fil ariya, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sassauci game da mu'amala ta araya, ya khudhuha ahlul baiti, wanda ma'abuta gida, wasu masu gidaje za su karɓe ta bi kharsiha, ta hanyar yi musu kirdadanta, tamran, in ta bushe, ya kulunaha ratban rutaban, sai a ba su ita tana ɗanya, kamar yadda muka gai. Kaga wannan zai dace da fassara al-Imamu Ash-Shafi'i kenan, cewa mai gida ne, a gidan shi ana buƙatar a ci da bino ɗanye, shi kuma busasshe gare shi, sai ya zo wajen mai ɗanye ya nemi sassauci da rangwame, a yi ƙirdadan ɗanyen kwano 10 misali ko kwano 5, shi kuma ya bada busasshe kwano 5 ko kwano 10 ne. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo daga Abu Huraira cewa Annabi alaihi salatu wassalam rakhasa fi bai'il araya, yayi sassauci game da mu'amala ta araya, bi kharsiha, ta cewa a yi kirdadonta, min tamri, in ya bushe ya zai zama. To amma menene iyakar abun da aka halatta a yi na araya? Ya ce fi ma duna khamsati ausuqin, aw qala fi khamsati ausuq, a cikin abin da bai kai usuqi 5 ba, ko a cikin abin da bai huce usuqi 5 ba. Akwai bambanci tsakanin maganganun guda biyu. Ya ga ce duna khamsati ausuq, duna ba zai kai ba kenan. Kenan daga kwano ɗaya har zuwa abin da ba zai kai ba usuqi 5, ko kuma fi khamsati ausuq, daga kwano ɗaya har zuwa abin da zai kai khamsatu ausuq. To wannan yasa malamai suka yi saɓani, usuqi 5 din ya halatta ko bai halatta ba, saboda marwacin ya ce duna au khamsata ausuq, au fi khamsati ausuq. Da haka abin da ya dacewa ga mutum shine karka kai usuqi din guda 5. Tayyib, usuqi guda 5 tiya nawa suke yi? Usuqi ɗaya tiya nawa yake yi? Guda 5 kuma nawa suke yi? Ha? Tiya? Yawwa, tiya 300 usuqi 5 suke yi. Shine daidai abin da zai kai mai kenan, daidai nisabin zakka na kayan abinci.
Kenan ba a yarda ba a yi maka yarjejeniya ta araya har a kai nisabin zakka ko har a huce nisabin zakka, saboda yanzu ya tashi daga araya kuma yanzu kasuwanci ne kake yi. An fahimci wannan? Tayyib, wannan shi da abin da wannan hadisi din yake nunawa. To yanzu hadisan da malam zai fara kawo muna zai bayani ne game da sayar da 'ya'yan itace kamin su nuna, wanda wani ɓangare na wannan ya gabata a cikin Kitabul Buyu. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, annahu qala, yake cewa na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani an bai'i thimari, a sayar da 'ya'yan itace, hatta yabduwa salahuha, har sai nagartar su ta bayyana. Me ma'anar nagartar su ta bayyana? Shi ne sai sun nuna. Nahal ba'i'a, shi mai sayarwa din an haramta mai, an hana shi. Wal mubta, shi ma mai sayi an hana shi yin haka. Kenan da mai saye da mai sayarwa duk an hana su gaba ɗaya. Wa fi riwayatin, ya ce a wata riwaya, wa kana idza su'ila an salahiha, annabi ya kasance idan an tambaye shi alaihi salatu wassalam me yake nufi da nagartar abinci 'ya'yan itace, qala ce hatta tadhhaba ahatuha, har sai aibinta ya tafi. Aha shine al'aib, wato aibinta wanda idan tana da shi, idan bata nuna din ba, wannan aibin zai iya hana ta nuna ko kuma ta salwanta. Wa ana Anas bin Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam, naha an bai'i thimar, annabi ya yi hani game da bai'i thimari, sayar da 'ya'yan itace, hatta tuzhiya, har sai sun nuna. Kila, sai aka ce, wa ma zahuha, menene nunarta? Qala, ce tahmaru, idan 'ya'yan itace ne wanda suke nuna da ja, to idan sun yi ja sun nuna kenan. Kun san 'ya'yan itace ai kala kala ne, akwai wanda in ya nuna ja yake yi, to shi ba a sayar da shi sai ya yi ja. Aw tasfar, ko kuma su yi tsanwa abun nan kai, su yi masara, yalo kenan, ɗorowa, kalar ɗorowa kenan. Akwai wanda in ya nuna wannan kalar yake yi, to shi ba a sai da shi sai wannan kala ɗin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin da muka ka a nan ijmalan ya ce lil Bukhari, na al Imam al Bukhari ne. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam, naha an bai'il inabi, yayi hani game da asai da inabi, raisin, hatta yaswadda, sai yayi baki. Dan shi kuma tashi nunar alamun da shi ne me yayi baki din. Wa an bai'il habbi, ya hana a sayar da abinci wanda suke da ƙwaya, waɗansu ce ƙoya, hatta ya shtadda, sai yayi ƙwari. Yanzu misali masara, za ga in bata nuna ba da ka murza za ga ta hoshe, ba ta yi ƙwari ba kenan. An fahimta? Rawahul khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi, illa Nasa'i, in banda al-Imam an-Nasa'i, wa sahabu Hibbana, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi, wal Hakim, da al-Imam al-Hakim.
Babu rukhisa ka ce fi babu rukhisa fil ayawan.
Ataka nuskha babu rukhisa fil araya.
Kuma ana naha hadisi wanga na Rasulullah an bai wanga hadisi.
Eh, a wajen ka babu rukhisa, rakhasa fil araya.
Akwai, amma nan hadisai kamar hani na sun kai ba.
Ba rakhasa aka ce ba, kawai sai dai a ce naha anil araya. Mu gani.
Shi a wanga hadisai da aka hani na sun kai ba sa hadisai na Abdullahi bin Umar da na wanga da Anas.
Naha an bai istimar. A me alaƙar shi da araya?
Shi na ruhisa haka ce nan ko.
Shi baya ne ma ya koma.
Malam, baya ka koma da mu. Ai hadisan shi yasa kaga da muka karanta hadisi na farko, muka karanta na biyu, sai na ce yanzu za mu yi hadisan da zai ka za su yi bayani kan simar. Ai babin me? Karanta babin a wurinka, babu rukhsati fil araya wa bai'i al-usuli wa thimari ko? To athimar din ne muke akai yanzu. Shi araya an wuce babinta. Kada arma ma dariya mana.
Kai sai sayar da ake wannan shi ne da ba.
Tayyib. Kenan dai wannan hadisan dai abin da suke nunawa shi ne abinci ba a sayar da shi sai ya nuna. An fahimta? Saboda me? Don gudun kada ka sayar ma mutum daga baya bai nuna ba. Wanda wannan ya gabata Kitabul Buyu, har muka ce idan ya zamanto wannan 'ya'yan abincin da ba su nuna ba ka saye su ne don neman abincin, sayan su haramun ne. Amma in ka saye ne misali don abincin ka maida shi cawa, ha wanda muka ce tun da sayan ciyawa ne kai mai, to ya halatta ba laifi. To sai yanzu zai kawo hadisin da ke nuna idan ka sayar ma mutum da abinci, an fahimta, kamin ya zo ya cire shi misali, sai wani bala'i ya afka mai, to meye hukuncin? Kai za ka ɗauki hasara kai da ka saida, ko shi da ya sai zai ɗauki hasara? Sai ma ce an Jabir ibn Abdullah, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa law bi'ta min akhika thamaran fa asabathu ja'iha fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'an. Law bi'ta min akhika, da zaka sayar ma dan uwanka thamaran, ayan itace, ya zo ga uwayen dabino nan, ya sayi dabinon da ke rataye gare su, baya an saye fa asabathu ja'ihatun, sai wata musiba ko wani bala'i ya abko ya mamaye su, to fala yahillu laka, ayil ba'i' kenan, kai mai sayarwa baya halatta gare ka an ta'khudha minhu shay'an, ka karɓi wani abu daga gare shi. Da haka idan duka ya salwanta gaba ɗaya, to kai ne kai hasara, kai da ka sayar. Bima ta'khudhu mala akhika, akan menene zaka karɓi dukiyar dan uwanka bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba? Saboda ya itace ya zo sai, to bala'i ya cinye su. To da bala'i ya cinye su yanzu me ya samu kenan? Komai. To wani zai ce to ai kai kuma kai ma ai asali kayan ka ne ka riga ka sayar mai, sai mu ce eh, amma ai ba cire ba kina, har yau suna nan zaman ka, kai ne zaka ɗauki wannan kaddara ɗin. Allahumma sai in ya zamanto sakaci yayi, ya yi sakaci, ya zo ya sayi 'ya'yan itacen, ka ce to ga sunan na baka hanya ka cire abunka. Lokacin da ya kamata ya cire ya ki cirewa, ya zauna ya ta harkar shi ta shirmen shi, wala Allah irin mutane ne masu sakaci da rashin kulawa, sai da yanayin da ya dace ya wuce wani abu ya zo ya halaka su, to wannan shi zai ɗauki hasarar shi saboda sakacin shi ya jawo. Ko ya yi ganganci, misali ya zo ya ce bari ya fesa musu wani magani, ka ce a'a itacen nan ba a sa musu irin wannan magani, ya ce a'a ai an ce min yanayi, to shi kenan sai ya fesa, to ya feshe kuɗin shi kenan. Eh, ya feshe kuɗin shi kenan. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin la, a wata riwaya ta al-Imam Muslim, annabi alaihi salatu wassalam, anna nabiyyi alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam amara bi wad'il jawa'ih, yayi umurni da a kayar ma mutane bi wad'il jawa'ih, a kayar musu da bala'i ko musiba ko aibi wanda yake abkoma dukiyoyi. To sai dai wannan umarnin da aka yi, amara bi wad'il jawa'ih, da kuma can fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'an, bima ya'khudhu mala akhika, bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqq, yana nuna wajabci ne ko mustahabbanci. Da yawa daga cikin malamai sukan ce kada mai hasara ɗin nan, sukan ce mustahabbi ne, kamar yadda al-Imam an-Nawawi yake gai rahimahullah cikin al-Minhaj. To amma ka kalli lafazin fala yahillu laka, bai halatta gare ka, bai halatta, abin da bai halatta gare ka mene ne? Haramun ne. Abinda bai halatta gare ka ba haramun ne, wanda shi ne abin da zahirin wannan lafazin yake nunawa. Duk da su malaman da ke ganin cewa mustahabbi ne suka ce wannan hadisi din na Jabir suna fassara shi ne kan in ya sayar maka kamin su nuna, ba a hana ka sayar mai ba, to sai ka sayar mishi, to kuma sai bala'i ya cinye su, to kai za ka yi hasara. Amma in bayan sun nuna ne ka sayar mai, ka yi aiki da abin da shari'a ta ce, To sai su ce amara bi wad'il jawa'ih, sai ya zamanto mustahabbi ne. Haka suka bambance lamari din, wanda maganar suna da ƙarfi su ma sosan gaske. Wa ibn Umara an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, an karɓo daga Abdullahi bin Umar an annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man ibta'a nakhlan, wanda biye sayi dabino wanda yake danye, wanda biye sayi uwayen dabino kai, ba da an tu'abbara, bayan an musu aure ko an mishi kilili suke cewa ko yawwa, to fa samaratuha lil ba'i'i alladhi ba'aha, 'ya'yan itacen da za su zo na wannan dabinon na wanda ya sayar da dabinon ne, illa an yashtarita al-mubta'u, sai dai in mai saye ya kafa sharadi. Misali, ka zo gonar mutum, yana da gonar dabino, ya riga ya aurar da dabinon, ba wa maki har yayi huri da sauransu, sai kuka cinikin gonan ka sayar, ka saye. To shikenan, wannan da ke akan dabinon sai ya nuna ya gyaru. To ka'ida in dai ba ku sharaɗi da shi ba, to nashi ne wannan 'ya'yan dabinon. Kenan zai zo ya girbe abun shi, daga baya kai ka shuka sabo ko kuma ka yi abun nan ɗin sabo. An gane wannan? Me wane illa an yashtariqa al-mubta', dan saboda kashe rigima. In ka ce to na riga dabinon na ga ka aurar da shi, ga alamu ma har ya fara tasowa, to da dabinon da 'ya'yan da zai aiwa da itacen da gurin duka gaba ɗaya ni yake ciniki. Sai aka shirya akan wannan, to sai zamanto babu matsala. Ko ya zamanto hali na uku shine al'adar gurin ta riga ta gudana cewa wanda ya sayi shine ke da 'ya'ya. An fahimta? Tun da ƙa'ida al'adatu muhakkama, a ƙa'idar shari'a ana aiki da al'ada matuƙar ba ta saba ma shari'a ba. Ba ko ina ne ake musun al'ada ba, wanda wannan ya daga cikin karamcin ilimin waɗansu ɗalibai. Da an ce ba al'ada ne, sai ce ai su ba su yarda da al'ada ba. To kaga haka zaka samu matsala. Tunda annabi alaihi salatu wassalam da kai shi akwai wanda ya isko al'adar su ce ta Larabawa, wanda ya isko su da ita, kuma ya rayu akan ta, kuma ya ci gaba da ita. To in ka ce kai baka yarda da al'ada ba, to shi annabi ya yarda da ita alaihi salatu wassalam. Kaga zaka samu matsala kenan. Shi yasa da yawa cikin malamai suke cewa sanya rawani al'ada ce, saboda annabi ko da ya taso alaihi salatu wassalam ya isko mutane suna sanya rawani, shi ma sai ya daura rawani. Haka yana daura izari, saboda haka al'adar mutanen su sake, shi ma ya tashi yana daura izari. Shi yasa waɗansu malamai da suka tattauna qadiyyar rawani suka ce idan kana so kai rawani, wane irin salon rawani ne za ka yi a ce ya dace da na annabi alaihi salatu wassalam? Sai waɗansu suka ce a irin ɗaurin da ake yi a garinku wanda bai saba ma sunna ba, to shi za ka yi, shi ne sunnarka. An gane? Amma in wanda za ka yi ya saba ma sunna, to an hana ka kai. Kamar yanzu misali, akwai hadisai da suka zo wanda in mutum yana sallah an hana ka ka rufe bakinka. Da za ka zo kana da rawani za ka yi sallah, sai ka sau in ma ka yi takunkume, to sai ka sauke. Wata sabuwa ko? Wannan shari'a ta hana shi mutum ya yi sallah mutalassiman, ya sa takunkumi ya ruhe abun nan ne shi. Na'am, daga baki da hanci din, tun da galibi ai haka ne kuke bisa hanci ne kuke dora. To kuma ya ruhe baki, na'am, ba lalle ba ne a ruhe hanci ya ruhe baki, amma dai in kana so ka ruhe hanci dole sai ka hada da baki. To bakin ba a ruhe shi. Yawa, da haka in sarki ne ko mai gari ne, in ya zo to ya sauke. Yawa, in ya koma sai ya mai da sauran, sai ta koma. Eh, ana yin wannan sosai. Sai in a hali ne na lalura, kamar yanzu irin lokacin korona ɗin nan, ya ga wanda roya bakin ma.
Banda wannan ma, malam, ana samun wani yana da wani lalura da hanci, shi bai son mutane suna gani ne, ai sai ya rufe shi, ba ko da yaushe yake son.
In ka ba ya zama to zai cutar da mutane misali.
Ko yana ganin a haka nan mummuna ne shi.
A cikin halittar Allah ya ba mu munu, ya haƙura da yadda aka yi shi kawai.
Ha? Kamar asali halittar Allah bai kamata a aiwata ta ba. An fahimta? Yawwa. A wannan duk ba uzuri ba ne malam, duk ba uzuri ba ne. Ha? Almuhim, annabi ya hana kai sallah ka ruhe baki, bakin ta kenan, alaihi salatu wassalam. Yawwa. To haka a babin aure, a babin aure za ga akwai al'adu da yawa wanda mutane suke inkari. Yanzu misali za ga goro, rabon goro wajen aure, za ga ana ta rigima kan shi, wanda bai kamata ya sa abin rigima ba. Idan an ce aure bai ɗauru ba sai an kawo goro, to kenan an shigar da shi cikin addini, yanzu ya zama bid'a. Amma kawai al'ada ce ta gudana, ya zo ɗaurin aure za a ɗan ba mutane goro ko dabino ko a watsa ko a raba, ba bid'a ba ce. Ku daina tsananta ma mutane, su daina tsananta muku. Don ni abin da na fahimta shine wani lokaci yayin da mutane suka tsananta kan cewa ba a kawo goron, to su kuma masu al'ada su suka tsananta, to in ba a kawo ba za a ɗaura ba. Ga abin ya zan musiba. Don abin da yake ba haramun ba ne kuma ba sa shi cikin addini ba, kawai al'ada ce, shari'a ba ta hana shi. Amma in abin haramun ne, kamar misali ka zo auren mace sai wanda su ce su sai ka kawo musu giya. Ana samun wannan irin ƙasashen gwari. Kaga wannan bai halatta ka kai giya a matsayinka na musulmi, saboda addinin ka bai yarda da shi ba. Ko a ce al'adar mu ce mu sai an kawo na taba sansami wannan. Kaga wannan bai halatta ka kai. Saboda haramun ne, bai halatta ka kai musu, ka ɗirge musu buhun shayi, ka ɗirge musu buhun sukari, ka haɗa musu hadda kinkilba in kana so, amma ba a kai musu taban nan. Ban ji ba? A to su cire matsalan mana. Tunda ba a saba ma Allah saboda mutum, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Amma suna shan shayi. Yawwa, kai musu buhun shayi, buhun sukari, a kai har da rawani, a ce wannan na kaka ne, duk a ba da ba matsala ba ne, amma dai banda taban nan. Ita ta ai ba ka lura ba kan ba ne matsala, ita ce matsalar. Shi yasa muka ce ana iya kai sukari, ana iya kai shayi, duk ba matsala ba ne. Amma wannan kuɗi su kuma da ake bayarwa su ma ba su da asali. Kuɗin malamai a wannan shi bai da asali, kawai don hora ce. Duk malamin da ya taɓa karɓan kuɗin ɗaura a ranka, shi ka karɓo abinka, ba shi kake bin shi, in bai biya ka a nan ba lahira zai biya. Saboda me? A matsayin mene ne malam zai karɓi kuɗi? Shi ne tambayar, a matsayin me? Mi kai na karɓan kuɗi? Ha? Addu'a? Ita wannan addu'ar da ina zuwa, addu'ar da ya a nan ɗin ma, wa ya sa shi? Duk littafin fiƙihun ka karanta duka, kar ka cire ko ɗaya, ba inda za ka samu a ce sharaɗin ɗaurin aure sai akwai malam, babu shi. Sunan malam ma ne babu cikin ɗaurin aure duka, babu, wallahi babu. Aure, abin da aure shine a samu waliyi, uban yarinya ko wanda ke zama waliyi wanda ba shi ba, sai ango shi da kanshi ko wakilin shi, sai shaidu guda biyu, da uban yarinya a kashe shi, kashe shi, da uban yarinya ya ce ni wane na baka auren ƴata, kai ango ka ce na karɓa, aure ya ƙare daga nan, duk abin da ya biyo baya bai ciki. An fahimci wannan? To yanzu wannan yana buƙatar sai malam ya zo? A minti ɗaya sai a ɗaura aure uku. Eh mana, tunda kawai na baka ne, ya ce na karɓa, aure ya ƙare. Shi ma wannan ya ce na bawa ne, ya ce na karɓa, na bawa ne, na karɓa, ba minti guda ban ɗaura uku shikenan. Amma kuɗin malamai, kuɗin tsohi, kuɗin kakanni, kuɗin katti, duk wannan za ka yi shirman banza ne wallahi. Ha? Har kuɗin mai gari da sauransu. To idan mutum ya ce shi in malami ya ce a matsayin shaidu ne aka ba shi kuɗi, ai bai halatta asali ka sai da shahada. Da Allah cewa qimu shahadata lillah, saboda Allah ake shaidu. Sannan in wannan ne, sauran mutanen da suka zo su ma a bi su da kuɗin mana, su ma irin shaidun ne. To me yasa sai malam? Cuwa-cuwa ce kawai, wallahi cuwa-cuwa ce. Wani daga cikinsu da ya muka taɓa irin wannan bayani ya ce ku ai ce a ƙyale ne, ya ce Ce Laraba ke ba shi kuɗi, shi yasa baya son wannan kuɗin. Na'am.
Wani lokaci sai a kai sadaki.
Ada ce ta shigo cikin abu. Kamar misali, asali ɗaurin aure shine na baka ka ce ka karɓa, kamar yadda muka gai. Voila. To a nan ƙasashenmu sai aka raba abun gida biyu: ranar kai kuɗin sadaki daban, ranar ɗaura aure daban. Ya kamata ne a ce duk an game su, a yi so guda, kowa ya huta. Radda aka zo tambayar aure, an ba da, an ka kuɗin sadaki, an ɗaura, daga nan an watse shi kenan. Amma masu cewa da ka kai kuɗin aure mace ta zama taka, wannan kuskure ne, kuskure ne wannan. Saboda me? Kai da waɗanda suka kai kuɗin, da shi uban da ya karɓa, da mutanen gidan gaba ɗaya, da 'yan unguwa gaba ɗaya, aka tambaye su wance ta yi aure, ni za su ce? Za su ce an dai ka kuɗi. Kenan shi da kanshi uba ya san cewa bai baka aure ba. Da haka shari'a abin da ake kallo, ka'ida ce ta usul, cewa me? Al'ibratu bil ma'ani la bil alfaz. Abin lura shine ma'anar abin da kake nihi da maganarka lokacin da ka furta ta, ba wai lafuzzan kawai ba. Ko da a wajen abin nan din an zo an ce a to mun yaddan mawa da kaza kaza da sauransu, su da kansu a niyyar su ba aure suka bayar ba. Ku da kuka amshi kuɗin ba ku ɗauki niyyar ba, su ma da suka ba da ba su ɗauki niyyar ba, dukka kowa ya ittifaki cewa ba ɗaura aure ba. Da haka idan ya je ya afka mata wannan lokacin, zina ce yi. Sannan in muka ce auren ya ɗauru, yana iya sakinta? Kamar yanzu bayan mutum ya kai kuɗi, so nawa ake kai kuɗi maganar taro shi a dawo a karɓa, ya taɓa sakinta bayan haka? In ya mutu za ta ci gadon shi? Za ta yi mai ta kaba? To kaga aure bai ɗauru ba kenan, aure bai ɗauru ba kenan. Wanda ya fara yaɗa wannan fatawar shi da Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah. Da yawa cikin malamai a wannan lokacin sun mai raddin wannan maganar. Duk da yake ni asali ban taɓa shi ta magane shi ba, ina da yin malamai na hakaitowa suna cewa shi ne yaɗa wannan fatawa, amma babu kushi wannan maganar kuskure ce. An fahimta? Shi yasa muka ce ai daga cikin abin da zai ƙara taimaka ma kan wannan ka'ida ta al'adatu muhakkama, su al'adar ana hukunci da ita a nan, tunda al'adance ba da aure ba, to shikenan auren bai yi ba. Da haka ko mutum ya kama yarka kuɗi, in kaga ya lallabo ka ce mishi a ya haƙura. Eh, abinda ma ya kamata a daina wannan tazarar, ya ka kuɗin shi kawai, daga nan a ɗaura a wuce wurin. Allah shi in bai shirya kai ta ba ne, bai shirya tarewa ba, to daga baya a tare ne. Amma an saba samun ɓanna akan wannan sosai. Lokaci ya ƙure, a nan ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.